Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudanais. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Inda Alƙawari, wallafar Bala Anas Babillata. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda shugaban ma'aikatar su Rabiu yake masa albishirin cewa an turo a fitar da mutum ɗaya daga cikin ma'aikatar su wanda zai je makarantar Ahmadu Bello Zaria domin ya ƙaro karatu mai zurfi. Inda kuma aka zaɓe shi a matsayin wanda zai je ya ƙaro wannan karatu. Inda har yake cewa, Rabi, kada kai sakaci da wannan dama, domin kwa dama ce wacce idan ka bari ta wuce ka ba za ka samu kamar ta ba. A nan na yi wa yallaɓai godiya, ya ce babu komai, kuma yanzu ka koma gida ka huta, in ya so wannan makon ka tabbata ka je Zaria ka sayo fam ɗin. Na yi masa sallama na fita cike da murna. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Daga wajen aiki sun nazarce asibitin Karama don na dubo Ummi. Na duba agogona a lokacin da na sauka daga taksi, sai na ga 10:15. Na shiga asibitin, na hau sama, na ratsa ta falon da ke a kan gado. Na yi masa sallama, na durƙusa muka gaisa, sannan baban Ummi ya min barka da fitowa, ya kuma yi godiyar ɗawainiyar da na sha. Ummi ta buɗe idanu a hankali ta dube ni, ta yi murmushi ta ce, "La Rabiu," muryarta ta fita jiya fitowa. Na matsa kusa da ita cikin ɗoki na ce, "Na'am Ummi, ya jikin naki?" Ta ce, "Jikina da sauƙi." Na ja kujera na zauna, baban Ummi da babarta suka yi mana sallama suka fita suka bar mu. Ta dube ta ce, "Na ji daɗi da ka zo Rabiu, ina tunanin ka sai ga ka. Yau na fi jin daɗin jikina fiye da kullum, kamar na sauka daga kan gadon nan na fita yawo." Na dafa kumatunta na ce, "Ai kamar yau ne Ummi, in Allah ya yarda za ki samu sauƙi. Ranar da muka kawo ki nan likita ya ba mu tabbacin cewa in Allah ya yarda za ki warke sarai." Ta ce, "Allah ya sa." Muka shiga hirar makaranta har na bata labarin karatun da ma'aikatar mu ta nema na je, ta taya da murna. Haka muka yi ta hira da Ummi har rana ta yi. Wasu mata ma'aikata suka shigo suka ce mu yi haƙuri, za su sake wa Ummi bandeji. Saboda haka sai na yi wa Ummi sallama akan sai gobe. Na fita na yi wa iyayenta sallama sannan na tafi gida. A lokacin da na isa gida, sai na tarar da babana da babata da Lami da Indo suna kintsa kayanmu, wato Allah ya yi mana tashi. Na yi masa sannu da aiki, sai babana ya umarce ni da na je na samo motar ɗibar kaya. Na fita na je na nemo a kori kura, aka daidaita ya soma aikin jidan kayanmu. A ranar haka muka yi ta yin safa da marwa sai da muka ɗebe kayanmu ga baki ɗaya muka bar wa mutane gidansu. Sannan da yamma muka tafi maganar biyan kuɗin Abubakar. Allah ya taimake mu, magana ana shirin shigar da ita kotun shari'a muka ci. Bayan dogon turanci magana ta mutu akan gobe za a kai wa Abubakar kuɗin kayansa. Gari na wayewa jikin babana ya warware, ya je don ya biya kuɗin. Ni kuma na tafi asibiti na duba Ummi, muka yi hira ta ɗan lokaci har ta bacci. Na zarce tsohuwar tashar Unguwa Uku na shiga mota. Da misalin 12 rana muka isa Zaria, na nemi taksi ta kai ni Jami'ar Ahmadu Bello. Na yi tambaya aka nuna min inda ake sayar da fom, na saya na fito. Na sake neman mota na shiga muka taho. A cikin mota na duba fom ɗin duba na tsanake. Isar mu gida ke da wuya sai na nemi taksi ta kai ni gida. Na shiga ɗaki na zauna, bayan na huta sai na ɗauko biro. Na cike fom ɗin sannan na adana shi. Can yamma sai na fita daga cikin gidan da muka tare, na koma asibiti don na sake duba Ummi. Na hau sama na zarce ɗakin Ummi, na tarar babu kowa a ɗakin sai Ummi a kwance, sai wata ma'aikaciyar asibitin da take share ɗakin da tsintsiya mai sanda. Na yi sallama na zauna kusa da Ummi akan kujera. Ummi ta buɗe ido ta dube ni ta ce, Baka je sayan fom ɗin ba? Na ce mata, na je mana har na dawo. Na cike shi ma yana gida. Lokacin da na dawo kamar na biyo ta nan na nuna miki, amma sai na ji tsoron ko kina bacci kada na zo na tashe ki. Sai ta murmushi ta ce, kai, lallai abin ba wuya, Allah ya taimaka. Muka shiga hira har dare yayi. Yayanta suka shigo, su ma suka yi mamaki da suka ji har na je Zaria na dawo. Sannan ne musu sallama na tafi gida. Sai da aka samu kwana 40 ina zuwa wajen aiki, ranar Lahadi da Asabar kuwa ko da yaushe yana wajen Ummi. Jikin mahaifina yakan tashi lokaci-lokaci, sai dai in ya tashi yana tsananta masa ainihin. Idan muka kai shi asibiti aka rubuta masa magunguna da allurai, ana yi masa yana samun ɗan sauƙi. Likita ya ce da mu mu daina ba shi gishiri, mu kuma guji yin wani abu da ka iya ɓata masa rai, kuma mu bar shi rinƙa samun wadatar bacci don ya fita daga cikin ƙangin yawan tunani. Rashin lafiyar mahaifinmu ta sa baya iya fita kasuwa, saboda haka nauyin gidanmu ya taru ga baki ɗaya dawo kaina. Batun Ummi ko kullum daɗa samun sauƙi take ta yi, tana iya cin abinci da kanta, ta zauna da kanta, har ma ta iya tashi tsaye, sai dai tafiya ce sai a hankali. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a gare ni. Fam kuwa da na cike bayan na haɗa da duk wata takarda da ake buƙata na kai wa Yallaɓai Alhaji Adamu. Ya nuna wa kwamishina, kwamishina ya duba ya kuma sa hannu na amincewa, sai aka aike da fam ɗin. Kwanci tashi kullum ina zuwa aiki sai ran nan aka aiko cewa an ɗauki mutum 10 daga jihar nan kuma ni ma ina ciki. Amma sai mun je mun yi ganawa ta musamman mako 3 masu zuwa. Jikin Ummi yana daɗa sauƙi fiye da ƙima kullum, yayin da jikin mahaifina kuma ke daɗa tsananta. In ya ji sauƙi sai ya sake dawowa. Ummi ko har ta kai tana iya takawa ta je ban ɗaki da kanta. An kashe kuɗi don neman lafiyar ta buƙata ta biya. Sannu sannu har ta kai Ummi tana iya yin ayyuka da kanta, sai dai kurum a karɓe ta don kar ta wahalar da jikinta. Likita ya zo ya duba ta ya kuma yi mana albishir nan da mako 3 za a sallame ta. Na yi matuƙar murna da jin haka. Kwanci tashi har mako 3 suka cika, kamar yadda likita ya ce aka sallami Ummi a ranar da za mu je jarabawa a Zaria, wato ranar Litinin. Muka je Zaria muka tarar akwai ɗalibai maza da mata daga jihohi daban-daban. Misalin 11 aka soma. Bayan mutum 8 sun yi, sai aka kira ni na shiga, na yi tawa ganawar. Bayan na gama na fito, na tafi neman mota sai gida. Abin da ya rage mana yanzu kurum shine jiran sakamako. Kyakkyawar tafiya ta awa 1.5 ta kawo mu gida. Na sauka da azahar, bayan na je gida na yi sallah sai na yi wanka na safarar jamfa da wando. Na fita na tafi gidan su Ummi, na tura aka yi sallama da ita. Jim kaɗan ta fito muka gaisa cikin mamaki. Ta ce min har ka dawo? Na ce i, na dawo mana. To sannu da zuwa. Na ce yauwa, yaya jikin? Ta yi dariya ta duba hannayenta ta shafa su ta ce jiki ya warke sarai. Tunani ma nake yi na koma ta makaranta, wataƙila nan da mako 2. Na ce ba za ki bari ki gama wartsakewa ga baki ɗaya ba tukunna? Ta ce ai na wartsake ga baki ɗaya. Baka ji ba, har wani sabon ƙarfi nake ji yanzu. Muka yi hira da Ummi na tsawon lokaci, daga ƙarshe dai sai na mata alƙawarin in za ta koma zan nemi izini a wajen aiki na raka ta har can Sokoton. Ta yi farin ciki da jin haka, sannan muka yi sallama. Hakanan na yi ta jiran sakamakon Zaria har lokacin da Ummi ta ɗiba, wato mako 2 ya cika. Na shirya na saiwa Ummi kayayyakin da take buƙata, sannan na je gidansu aka fito da sauran kayan nata. Iyayenta da ƙanwarta Halima suka rako mu tasha, muka shiga mota muka tafi Sokoto. Suka yi ta ɗaga mana hannu har muka fita daga tasha, muka daina hangen su. Muka ɗau hanya muka yi ta yi har sai da muka gaji da zama ba mu isa Sokoto ba, sai wajen la'asar sakaliya. Muka fita, Ummi ta ja gaba muka tsallaka, sai muka je gindin wani dogon bene muka tsaya muka soma neman mota. Can jimawa muka samu taxi, Ummi ta masa bayanin inda zai kai mu. Ya kwashe mu cikin minti 10 sai ga mu a makarantar su Ummi. Muka fito da kayanmu muka sauke a ƙasa. Na zaro kuɗi na biya direban sannan ya tafi. Muka ɗebi kaya muka shiga da shi ciki. Bayan mun yi tafiya mai tsawo sai muka isa masaukin su Ummi, saboda haka sai na jira ta ta shiga. Jim kaɗan sai ta dawo tare da ƙawayenta su 4, suka zo muka gaisa sannan suka taya ta shigar da kayanta. Bayan sun ɗebe kayan sun shiga da shi, jim kaɗan sai suka dawo, suka ja ni zuwa wajen sayar da abinci. Muka ci muka yi hani'a, sannan muka fito muka nemi wani benci wanda ke tsakiyar shuke-shuken furanni muka zazzauna. Muka soma hira, suka nuna farin cikin warkewar Ummi, suka kuma shaida mata cewa Tsiran wata ɗaya da mako ɗaya suka bata a karatunta. Dama Ummi ta kwanta jinya ne a farkon hutu, bayan ta cinye hutu wanda ke da kwanaki 42, sai da ta sake yin wani kwana 40 ɗin sannan ta warke. Ta ce babu komai, in Allah ya yarda zan cin muku. Haka muka yi ta hira har dare ya soma yi. Na ce da Ummi, "Ummi, ni kam yau zan juya. Dama na biyo ki ne don na ga masaukinki, don kuma na ga saukar ki lafiya." Ta yi juyin duniyan nan akan na kwana, amma na ƙeƙashe ƙasa na ce na ƙi. Saboda haka sai ta haƙura. Ƙawayenta ma suka ce na kwana, amma na ƙi. Da ƙarshe dai sai suka haƙura, suka je suka shiryo suka fito don su raka ni. Muka shiga taksi ga baki ɗayanmu har tasha, muka nemi mota. Allah ya taimake ni muka samu mota wadda mutum ɗaya kawai ake nema, saboda haka sai na shiga. Muka sallama, suka ce na gaida gida. Direba ya kintsa ya tattara 'yan kuɗinsa ya ja mota ya tafi. Muka ta ɗaga wa juna hannu har muka fita muka ɗauki titi sai gida. Ba mu isa ba sai da ɗaya ta wuce da minti 10. Bayan mun sauka a tashar Kuka sai muka fito ƙofa. Na lura da titin babu kowa, babu wani mahaluki da ya rage. Wasu fasinjan da muka zo tare sai suka yanke shawarar tafiya a ƙasa, yayin da ragowar da suka kasance baƙi suka gwammace gara su kwana a tashar, idan gari ya waye sai su sannayi. Hakanan muka tarwatse suka bar ni na gaji da tsaiwa, ina shirin na taki sayyada. Sai na hangi wani babur ya ɓullo daga kwanar barikin sojoji. Ya nufo inda nake, na ɗaga masa hannu. Har ya wuce sai na ga ya rage ya tsaya. Saboda haka sai na nufi wajensa da sassarfa. Ya tambaye ni, "Ina ne?" Na isa wajensa sai na ga saurayi ne fari, dogo siriri, sanye da riga fara da zanna bukar. Aƙalla dai ya yi min ruwan mutanen kirki, duk da ban san abin da ya fito da shi a tsohon daren nan haka ba. Na tambaye shi, "Ina ka nufa?" Ya ce, "Asibitin Murtala zani." Na ji wani daɗi a raina, na ce masa, "Fage zani, amma kana iya ajiye na a asibitin, wanda za shi sama ya taka leda, ai ya rage hanya." "To nawa za ka bayar?" Ya tambaye ni. Na ce masa, "Faɗa abin da zan baka." Ya baiwa babur ɗin nasa wuta ya ce, "Za ka biya ₦10." Sai na yi murmushi na ce, "Haba abokina, ka dai faɗa abin da zai yiwu." Ya ce, "In ya yi maka to, in baka amince ba na yi gaba, Allah ya turo maka wani." Da dai na fuskanci ina neman rage tafiya zai yi, sai na ce na amince. Saboda haka sai na haye baya, ya raraki babur ɗinsa muka isa asibiti. Na biya shi na sauka, sannan na yi wa unguwar mu doshi. Da misalin ƙarfe 2 na isa gida, karnuka na ta min haushi amma ban kula ba. Na je na tarar da ƙofar gidanmu a kulle, saboda haka sai na soma bugawa. Tun ina bugawa a hankali har abu ya gawurta. Na fara soma dukan ƙofar da ƙarfi ina kiran, "A buɗe!" Raina ya ɓaci, dan na gaji da bugawa, haka zalika hannuna har ya soma tsami saboda dukan da nake yi wa ƙofar. Wani kare daga benen gidan maƙotanmu ya leƙo ya ƙura mini ido yayin da nake ta dukan ƙofa. Da ya ga abin da nake yi bai burge shi ba, sai ya soma danna mana haushi tun ƙarfinsa. Karen nan na yi mana haushi, ni ko ina dukan ƙofa. Can sai na ji wani maƙwabcinmu ya ja sakatar ƙofar shagonsa, ya buɗe, ya fito daga shi sai dogon yankakken baƙin wando. Ga dukkanin alamu haushin karen nan ne ya tashe shi. Ya ce cikin ƙaraji, "Wane ne?" Yayin da ya sako cocilan inda nake. Na ce, "Ni ne." Ya nufi wajen da nake dube ni sannan ya kalle ni, daga ni har shi babu wanda ya san juna saboda ban daɗe da zuwa unguwar ba. Amma na san mutumin a fuska. Ya ce, "Ab, kai ne kake dukan ƙofa daman?" Na ce, "Eh, ni ne." Sannan ya kashe cocilan ɗin ya tambaye ni, "Hala baka san abin da ya faru ba ne?" Take na ji gaba na yanke ya faɗi, na ce, "Menene ya faru? Ban sani ba, ni dama dawowa ta kenan daga Sokoto." Ya ce, "Ayya, ai mahaifin naku aka kai asibiti tun da rana, an kwantar da shi ma." Yawun baki na ya tsaya, na ce masa, "Wani asibitin aka kai shi?" Ya ce, "Babban asibiti na cikin gari." Na rasa abin da ke min daɗi a raina, na duba agogona na ga 3 saura minti 15. Sannan na yi masa godiya, na juya na nufi asibiti. Ban sa rai da samun abin hawa ba, don kwa dare ya riga ya tsala. Saboda haka sai na yi doshe, hankali na ya tashi ainin. Na san jikin babana ya yi tsanani tun da har aka kwantar da shi. Ban gamu da kowa ba a hanya sai karnuka, wasu su yi min haushi, wasu kuma su ƙura min ido har na isa asibitin. Agogo na nuna 3:30 lokacin da na shiga cikin harabar asibitin. Saboda tashin da hankali na ya yi, kuma gashi duk na gaji liƙis, sai na dabarbarce na rasa inda zan nufa. Na yi kamar na je na tambayi wani ma'aikaci, sai na tunanin cewa Yanzu ba lokacin ziyara ba ne, saboda haka sai na jingina da ginin wata katanga da aka rubuta a jikin ƙofa wajen karɓar kati. Na shiga tunani, ban yawo ne ba sai na ji an fara kiran sallar asubahi. Sannan na tuna ana bi na sallar magariba da isha'i. Na yi sauri na fita na nufi masallaci mafi kusa, na nemi ruwa na kama na alwala, sannan na shiga na yi sallolin da ke kaina. Na zauna ina roƙon Allah har lokacin sallah ya yi. Aka yi sallah, aka yi sallama. Jim kaɗan bayan an idar da sallah, na yi ‘yan addu'o'ina na gama, sai na fito daga cikin masallacin. Gari ya soma wayewa, motoci sun soma sintiri kan titi. Na tsallaka na shiga cikin asibitin, na gewaya baya, na soma tunanin na yi tambaya, sai Allah ya taimake ni na hango Lami ƙanwata tana ɗiban ruwa a famfo a cikin butar ƙarfe. Na yi sauri na isa wajenta, tana gani na ta ambaci sunana, na tambaye ta a wani ɗaki aka kwantar da baba. Ta ce na zo mu je, ta nuna min. Ta shiga gaba ina binta har gun tabarmar da Indo take a zaune. Lami ta ajiye butar, ni kuma na durƙusa muka gaisa da kakata Indo. Na tambaye ta jikin babanmu, ta ce da sauƙi, amma dangane da lafazin bakinta na san babu sauƙi, saboda sabo da yi ne irin na Malam Bahaushe kawai. Muka shiga ɗakin, na tarar da babar ma a zaune a kan kujera ta yi tagumi. Na yi mata sallama, ta waigo ta dube ni kwana ɗaya duk ta rame. Da durƙusa na gaishe ta, ta tambaye ni yaushe na dawo. Na ce tun jiya da daddare. Na ba ta labarin abin da ya faru tun dawowa ta kawo zuwa nan da nake a gabanta a yanzu. Na tashi na tsaya a gaban gadon babana ina kallon sa yana bacci. Ga roba ƙarin ruwa nan an sa masa har ta kusa ƙarewa. Na tausaya masa. Babata ta bani labari ta ce, ai jiya da rana kamar ba zai yi sa'a guda da rai ba. Ya yi ta dogon suma, da muka nemi mota aka kawo shi asibiti, likita ya kwantar da shi. Ni dai rashin lafiyar nan ta mai gida na kaɗa min zuciya gaya. Maganin da muka saya jiya ya kai na 500, duk ɗan kuɗin hannunmu ya ƙare. Na ce, jikin kam ga alama ya tsananta masa. Abin daban tsoro ainihin. Na koma gefe na tsugunna muka yi shiru ba mu sake magana ba. Lami ta fita don ta yi alwala, can jimawa sai ga likita ya shigo. Baƙi ne ɗan gajere mai kaurin jiki. Ya sa farar riga ta likitoci da farin tabarau a idonsa. Ya yi mana sallama muka gaisa, sannan ya je ya kama hannun babana ya latsa. Jim kaɗan ya fita. Lokacin da ya dawo yana ɗauke da wasu magunguna. Ya duba ruwan ya ga ya ƙare, sai ya cire allurar ya ɗauke robar ruwan ya jefa ta a daren zubar da shara ta taga. Sannan ya ba mu ƙwayoyin magani ya ce in ya tashi a bashi ya haɗiya. Sai ya sa kai ya fita. Na je waje na sayo abin karin kumallo, na tsaya bakin asibiti na shiga akurkin yin tarho na haya. Na rufe kaina sannan na zaro sulalla na zira ɗaya. Sannan na juya lambobin ma'aikatarmu. Bayan ɗan lokaci sai aka haɗa ni da ofishinmu. Na duba agogona na ga 7 saura minti 20. Har na soma jin tsoron ko babu wanda ya je, sai na ji an ɗauka. Muka gaisa, na gane ashe masinjanmu ne. Dama shi gwanin sammako ne. Na bayyana masa halin da mahaifina yake ciki, saboda haka ba zan samu damar zuwa ba. Ya ce Allah ya sawaƙe. In sun zo zan shaida musu a wani ɗaki aka kwantar da shi. Na yi masa kwatance. Ya ce in Allah ya yarda za su ji, za mu zo mu duba shi in an jima. Sannan muka yi sallama na ajiye na fito, na koma cikin asibiti, na kai musu abincin karin kumallo. Haka na zauna tare da babata da babana. Muna karɓar 'yan dubiya, 'yan uwa da abokan arziki, a ciki har da 'yan uwan Ummi. Abokai na ma da dama sun zo, a cikinsu har da na wajen aiki da suka zo bayan tashi daga aiki. Jikin babana ya tsanani sai an kwantar da shi an tayar da shi. Bai san ma wane ne ke kansa ba. Da ƙyar yake iya buɗe ido, in ko kaji ya yi magana, to ni shi ne. Mako 2 kullum a asibiti nake kwana, in na je wajen aiki bana iya duƙufa ga aikina don zulumin jikin babana. Duk da babata tana yi min gargaɗi akan kar na kinkimo wa kaina bashin da zai zo ya fi ƙarfina. Sai da na ciyo bashin sama da 1,000, kuɗin albashina ma duk ya tafi ga sayan magani. Abu ya gawurta har ta kai babata ta soma sayar da kayan ɗakinta don sayan magani. In Nana ta sai ta ce, yaya za mu yi? Duk abin da muka mallaka ai banza ne in babu lafiya da kwanciyar hankali. Komai muke yi ai lafiya muke iwa. Hutun Sulami ƙanwata ya ƙare, tana ji tana komai, na tilasta mata ta tafi. Zamanki ba zai ba shi lafiya ko ya hana shi ba. Lafiya ta Allah ce, ki koma makaranta babu komai. Sai dai mai ta addu'a Allah ya ba shi sauƙi. Tana kuka tana komai na rarrashe ta. Muka je gida ta kintsa kayanta na raka ta tasha Na shiga mota, har mota ta tashi tana kuka. Wasa-wasa jikin mahaifina kullum sai daɗa tsanani yake yi. Magani ake, amma kamar iza ciwon ake yi har wata 3. Aka aiko da sunayen ɗaliban da suka yi nasara. Da na abokina da muke aiki tare ya zo min da albishir sunana ya fito a cikin waɗanda aka ɗauka. Kuma ana neman mu da mu je mu karɓo takardar shaidar an ɗauke mu, sannan mu je Zaria mu rijista. Wannan labari ne da zai iya sa ni farin ciki inda ya same ni ba a halin zulumin rashin lafiyar babana ba. Ba na son na yi nisa da babana, amma hakan ya zame min dole. A cikin wannan hali Ummi ta dawo hutu ta same ni ta zo asibiti don ta duba babana. Ta sa wata shuɗiyar atamfa 'yar Ingila da kallabin disko ta yi lulluɓi. Ta durƙusa suka gaisa da babata da 'yan uwana da ke wajen. Bayan ta gama dubiya sai muka fito da ita waje, muka zauna muna hira. Sai da muka hira kusan awa guda sannan ta ce da ni za ta tafi gida. Na raka ta ƙofar asibitin sannan ta ce da ni, "Rabiu, zan yi tafiya." Na tambaye ta, "Ina kuma za ki je?" Ta ce, "Wajen kakata da ke Kazaure." Na tambaye ta, "Sai yaushe kuma za ki dawo kenan?" "Ina son na yi kamar mako 3 ne a can." Muka yi sallama da ita, na sa ta mota ta tafi. Da gari ya waye na tafi wajen aikinmu na karɓi takarda, sai na wuce Zaria. Bayan na sauka a Zaria ne sai na tafi makaranta, ba kamar yadda na zata ba. Hidimar da ta kai ni ba ta yi wa ranar da muka je ba. Hakan ya tilasta muka kwana, dan an ce gobe da safe za a fara. Hankalina ya rabu, dan ba na son na yi nisa da babana. Na nemi ɗakin haya na biya na kwana. Da gari ya waye na tashi cike da zulumin kowane hali babana yake ciki. Muka je muka rijista muka gama. Gamawa ke da wuya, kamar dama a cikin wuta nake. Sai ne sauri na nemi taksi da kai ni titin Kano cikin gaggawa. Na nemi mota. Allah ya taimake na samu irin 'yar ƙaramar motar nan da ake yi wa laƙabi da dangwale. Na yi sa'a ta cika, na shiga na biya kuɗina, aka kuwa saɓa hanya. Aka yi ta fafara wuta, babu ji babu gani. Kafin ka ce meye wannan, da na har mun iso Kano. Na sauka a ƙofar mata, na yi kamar na zarce asibiti, sai dai na ga ya dace na fara zuwa gida na sake kayan da ke jikina. Na shiga mota don ta kai ni gida. Tun kafin mu isa gida, wato daga nesa, sai na hango abin da ya ɗugunzuma min zuciyata, ya kaɗa min hantata, ya tsayar da numfashina, ya kafar da yawon bakina, sannan ya sa ni dogon salati. A ƙofar gidan ma an shimfiɗa tabarmi, ga mutane nan a zaune. Ina ganin haka sai na sha jinin jikina, babana ya rasu.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan. Sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Muhammad ɗan Sudu Nais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.